La ilaha illallah, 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 la ilaha.
أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Ya baki Sheikh Tijjani Yara Malam zai fassara a kan makallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله، والكتاب الذي نزل على رسوله، والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. الحمد لله, yau mun dawo wannan zama da shi ya riƙe masa. Allah ya ƙara shi lafiya, Allah ya ƙara ja mana kwanansa, Allah ya ƙara taimakonsa, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sake kira ya ayyuhal ladzina amanu. Ayat ta biyu Allah ya yi kira irin wannan, ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw walidayni wal aqrabin in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima fatabi'u hawi an ta'dilu fa in tawalu fa inna Allaha kana ta'maluna kabira. Wato ana maganar tsayawa wajen akan gaskiya da adalci da ba da shaida ta gaskiya, sannan kuma kowa ta kama to a ba da gaskiya. Ayan gaba tana magana akan ita kuma, wato suratul ma'ida tana magana nan wajen masoya, can kuma ko da akwai gaba tsakani kar ya hana a yi adalci, a yi gaskiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato da Allah ya ce wala tabi'u hawi an ta'dilu, kar ku bi son zuciya, bi son zuciyan ku hana ku yin adalci. Shine ɗayan abu biyu da yake hana gaskiya da adalcin, bin son zuciya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-qudatu salasatun qadiyani fin nari wa qadin fil janna, cewa alƙalai iri iri uku ne, alƙali biyu yan wuta ne, alƙali ɗaya ɗan aljanna. Malamai suka yi bayanin cewa biyun wanda suke shiga wuta, wato alƙali ne ya san gaskiya, amma saboda son zuciya ya ƙi yin aiki da gaskiya, ya yi aiki da son zuciyarsa, to wannan ɗan wuta ne.
Wannan kuma a san ma bai san ma gaskiya, bai da ilimin alƙalanci, bai san ma me ake nufi ba, ya alƙalancin da yadda ya ga dama kawai ya so, to nan ma dan wuta ne. Alƙalin aljanna da manzon Allah yake bara shine wanda ya sani, ya yi ƙoƙari ko ya aiki, ya yi hukunci da saninsa ba da son zuciya ba. A wa in taru aw turidu, Allah yake cewa idan aka karkatar da shi alƙali ya karkatar da gaskiya, ya canja shari'ar, ya sa son zuciyarsa a ciki, ko kuma shi mai ba da shaidan ya karkatar da shaidar, ya faɗi ƙarya, bai faɗi ainihin gaskiya da shaidar take ba, aw turidu, ko kuma ya ƙi ma sam ya ba da shaidan ma, ya koyi ba da shaidan saboda wani son zuciyarsa. To sai Allah zai bayyana Allah kana ba ta mauna kabiran. Shi fa in ka koye wa mutane, ka koye wa alƙali, shi ba Allah ka subhanahu wata'ala yana sane da aikin da kowa yake yi, Allah ya sani. Da haka nan alƙalai da masu ba da shaida da lauyoyi ake magana kenan. Kai lauya ba ana kai lauya ba, addini bai hana ka biwa marar ƙarfi wanda zai mai ƙarfin magana, wanda bai da ƙarfin magana, in an je kotu za a iya juya masa gaskiyansa. To Allah bai hana kai da ka san za ka iya kare shi ka zo ka tsaya masa ka kare shi ba, amma dai ka san gaskiyan kai ma za ka yi, ya zama gaskiyan ne za ka faɗa, kai ma ba ka zo don ka rikita don kuɗin da za a baka, ya zama kai ma ka yi don ka kwato haƙƙi wajen wanda bai da shi ka ba wanda bai da shi. Duk dai wannan Allah ya hana kenan, Allah yana sane da abin da ake aikatawa. Ya ayyuhal ladzina amanu, Allah ya sa ya kira ya ku wanda kuka imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da duk abin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzon Allah. Nan malamai suka ce to an ce ya ayyuhal ladzina amanu kuma an ce aminu, to me kenan za a ɗauka kenan? To ne za ka samu fahimta na malamai wajen wannan aminu da aka faɗan. Wayo suna cewa su ahlal kitabi ne, da yake suna cewa sun yi imani da Allah, in masu attaura ne suna cewa sun yi imani da Annabi Musa da attaura, in masu Linjila ne suna sun yi imani da annabi Isa da Linjila, to su ne aka kira su da ya ayyuhal ladzina amanu, wato sun yi yawancin imani, to su zo su cika imaninsu. Duk wanda ba ya yi imani amma bai yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Qur'anin da manzon Allah ya zo da shi ba, to wannan kam imaninsa ba zai amfane shi ba. Ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi wa rasulihi kenan. A wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi, da wannan Qur'ani da Allah yake sassaukarwa wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal kitabil ladzi anzala min qabl, duk littafin da Allah ya sauka kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka ayi imani da shi. Malamai suka ce shi Qur'ani an ce nazzala, sassaukarwa, amma sauran aka ce anzala, saboda shi Qur'ani wato ya sauka ne kashi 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 gwargwadon abin da yake faruwa. A tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su malaman ulumul Qur'an suna kasa saukan Qur'anin kaman kashi uku. Akwai wanda Allah yake saukarwa subhanahu wata'ala, wannan Allah ne aiko shi, ya aiko da shi a karanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya isar. Wani kuma wani abu ne zai faru sai Allah ya kawo mafita wa abin da ya faru, a kawo ayoyi su yi magana a kai ba tare da an tambaya ba. Misali kamar kadira sai da Aisha radiyallahu anha na hadisul ifki, har ita da kanta take cewa ta yi tsammanin sai dai a nuna wa manzon Allah cikin mafarki, bai yi tsammanin ta kai matsayi a wajen Allah har Allah zai kawo ayoyi zai barra ta kai, ta gode wa Allah. Akwai kuma wanda shi kuma a tambaya za a tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci daga an tambaya sai Allah ya kawo amsa, wani lokaci kuma ai tambayar ma sai a ja lokaci, daga baya sai Allah ya kawo amsa. To shi Qur'ani, saboda cikin duk abin da littattafan da Allah ya saukar ba kaman Qur'ani, saboda ba wani annabin kaman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin da Allah ya bashi ya fi na kowa sallallahu alaihi wasallam.
Littafinsa ya fi duka littafan da Allah ya saukar, shari'arsa ta fi duka shari'o'i da Allah ya aiko sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a shi Qur'ani duk annabin da Allah ya aiko, aikan daban, mu'jizan daban. Kowane annabi abinda Allah ya aiko da shi daban, mu'jizan zai nuna don a yi mai da shi daban, sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi aikansa Qur'ani, mu'jizansa ma Qur'anin dai sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi annabi ne tun ran da Allah ya aiko shi har tashin duniya, shi annabi ne sallallahu alaihi wasallam, har a lahira shi annabin Allah ne sallallahu alaihi wasallam, har a filin kiyama shi annabin Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muke zama daban da sauran annabawa. Duk abin da Allah ya ba wani annabi ta zama mu'jiza a wajensa halitta ne. Duk wani annabin da Allah ya ba shi mu'jiza, ya nuna mu'jiza, to halitta ne. In muka ɗauko kusa, Annabi Isa alaihi salam yana warkar da makafi, makanta halitta ce, makahu halitta ne, warkarwa halitta ne. Yana ba da labarin abin da yake cikin rumbu misali, rumbun halitta ne, abin da yake cikin halitta ne, labarin ma shi ma haka. In ka ɗauka Annabi Musa alaihi salam, an ba shi sanda, sanda halitta ne, buga sanda halitta ne, ruwa ya dare halitta ne, ruwan ma halitta ne. Duk da yi annabin da ka sani, duk mu da aka ba kowane annabi cikin halitta aka ba shi, banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ba shi wa'annan din irin wannan din don kar a ce bai da irin wannan. Amma shi mu'jizan da yake tinkawo da Qur'ani yana cewa kowane annabi akwai abin da Allah ya bashi, wannan yake nunawa imani da shi. Ni abin da Allah ya bani wahayi ne ake mun wahayinsa, ina roƙon Allah albarkacin wannan wahayi in bi dukkan ya annaba yawan mabiya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai zama shi Allah sifarsa ya ɗauka ya mai da shi mu'jizan manzon Allah, ba halitta ba. Sifan Allah ne Qur'ani kenan, maganan Allah ne, sifan Allah ne. Shi yasa shi ko ina shi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah yake to shi sai ka wajen saukan Qur'anin ma in an saukar da wasu littattafan da Allah ya saukar jumlatan, shi ma Qur'anin bai rasa wannan ba. Lokacin da aka ɗauko Qur'ani daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izzati, jumlatan aka ɗauko shi aka sauke shi, ya samu wannan jumlatan ɗin ma. Kuma an sauke wani munajjaman, shi ma ya samu wannan, don ya sauka cikin shekara 23 ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine kenan Allah yake gaya wa wa'annan Yahudawa don imanin da suka yi da abun da ya riga, in ba su yi imani da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba, to wanda suka yi bayan ba zai yi amfani ba. Aminu billahi wa rasuli wal kitabi allazi nazzala ala rasuli wal kitabi allazi anzala min qabl. A kuma wata fahimtar ta wasu malamai, ya ayyuhal ladzina amanu aminu din, shi ma muminin ana magana da shi. In kai muminin ahalal Islami ne, to ana kiranka ya ayyuhal ladzina amanu aminu, ka ɗago sama ka zamo cikin ahalal imani. In kai muminin ahalal imani ne, kai ma ana kiranka ya ayyuhal ladzina amanu aminu, ka ɗago sama ka zama cikin imanin ahalal ihsani. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yazni zani hina yazni huwa mu'min, la yashrabu sharibu hina yashrabu huwa mu'min, aw hatta ƙarshen hadisin aka min haza mimma haza ma'anahu. Ashe kenan lokacin da musulmi yake musulmi yana kaba'i, yana ayyukan banza, to ana so ya gyara imaninsa, ya bar wannan ayyukan banzan, ya tuba, ya gyara, ya ƙara gaba, ya zama imaninsa ya yi ƙarfi. Wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minina. In ga mutum yana ayyukan banzan, to bai dogara da Allah ba ne, amma da zai dogara da Allah, dogaransa da Allah zai hana shi aikin banza, saboda zai yi gaskiya.
Kullum shehun mu Allah ya kara masa lafiya, ya kara mai jawo da kwanansa, irin wannan ya zo yakan gaya mana kissan wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabin manzon Allah ya sahabin manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, ina son addininka, amma akwai wasu halaye nawa guda uku manya ba na iya rabuwa da su, kuma addinin kama baya son abu da haka nake ganin kamar ba zan iya ba. Annabi ya ce menene? Ya ce shi dai makaryaci ne, kuma shi mashayi ne, kuma shi mazinaci ne, ashe har uku huɗu ne ma, kuma shi barawo ne. Manzon Allah ya ce to za ka iya barin ɗaya a ciki sai in baka musulunci. Ya ce ɗaya zan kokarta. Ya ce ka bar ƙarya, in ka bar ƙarya zan baka musulunci. Ya ce don ɗaya kan wannan zai yi ƙoƙarin gana bari ba ni, sai ya karɓa, ya karɓi musulunci. Sai ya je wajen shan giya, da aka kawo giya aka sa a gaban sai ce to yanzu in na sha giyan nan wata ran na je gaban manzon Allah ya tambaye ni ya ka sha giya, in na ce eh za a mun haddi na mashayi, in na ce a'a na masa ƙarya, na sha na ce ban sha ba, kuma na masa alƙawarin ba zan masa ƙarya ba, da aka giyan nan a barta. Da ya je wajen sata ma haka, ce to yanzu in na ɗauki wannan abun na ya sata, in wata ran na je wajen manzon Allah ya tambaye na bar sata, in na ce eh na yi ƙarya, a in na ce eh zai sa abun haddin sata, in na ce a'a na yi kuma na yi ƙarya kuma na masa alƙawarin ba zan masa ƙarya ba, zan na bar ƙarya, da aka satan ma a barta. Ya je neman mata ma haka, ya ce to yanzu in ya yi, in ya je manzon Allah tambaye shi, in ya ce ya za masa haddi, in ya ce a'a kuma ya yi ƙarya kuma ya saka ba zai ƙarya ba, nan ma a bari. Shikenan sai ya zama wannan abun da ya ɗauka ɗayan na yin gaskiyan sai ya zama ya raba shi dukkan munayen ayyukan. Wata ran sai ya zo fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah kai sai manzon Allah ya yi murmushi, shi ma sai ya yi murmushi, ya ce likitan likitoci, maganin ka ɗaya ya maka da dukkan ciwuka na. To ashe kenan haka ake so shi alal imani ya zama kenan, wato mutum ya ƙara imaninsa daga alal islami ya ƙaro sama ya zo alal imani. Daga nan ba nan ba, ana so nan kuma ya wuce nan ya je wajen neman yardan Allah, ya zama na Allah, ya zama a cikin alal isani. Don malamai suna cewa randa mala'ika Jibrilu ya fara zuwa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a kogon Hira, ya ce masa ikra, ya ce ma na bikari. Ya za ce masa ikra, ya ce ma na bikari. Ya ce aka ikra, ya ce ma na bikari. Sai bayan hijira an Qur'ani ya kusan gama sauka, an yi hijira an koma Madina cikin shekara ta 10, sai Jibrilu ya dawo. Wai ashe ikra ikra guda ukun can da ya faɗa ya zo ya tambaya yanzu an san su, shine mal islam, mal iman, mal ihsan. Wato an gama yanzu kan an riga an kawo ilimi an gama, to an san wa'annan din yanzu kan an san su, shine manzo Allah masa bayanin su, mal islam, mal iman, mal ihsan. Shi kenan ashe ihsan shine kololuwa kenan, da haka ana neman ka taho ka zo wajen, shine fa neman yardan Allah. In kana son ka samu yardan Allah, to ka biyo waɗanda Allah ya yarda da su, kai ma sai Allah ya yarda da kai. A malamai masu faɗin ahwal nafs suna faɗan irin kowace wato zuciya hawa-hawa. Akwai lokaci akwai nafsu, ita nafsu a matsayinta na nafsu ba ta san mai kyau ba, ba ta san mara kyau ba, abin da ta saba da shi kawai ta saba da shi, nafsu kenan. Za a ga mutum bai ci goro ba, cika yau ba na jin daɗi ban ci goro ba, ba kuma ba da saboda ya saba ne bai ci zai ji daɗi ba, kai yau ban sha shayi ban ji daɗi ba, ba kai a zo saboda wani abin da saba shi saba ko shi nafsu kenan, ita abin da saba shi ke kun ta same shi, ba za ta ci ba ta ji daɗi ba. To wannan nafsun daga karamanta, saboda manzon Allah ya faɗa hadisi cewa shaiɗan yana gudu a jikin mutum kamar yadda jini yake gudu a jikinsa.
To malamai suna nuna cewa nafsu tana haɗe da jini, ita nafsu. Ta haka shaidan yana kusa da ita kenan. Shi yasa Allah yake cewa inna nafsa la'ammatun bisu'i, saboda tana tare da shaidan ɗin nan kullum ita a mara kyau take so, mara kyau take so. Za a ga ikon Allah, yaro ƙarami sai ya ga sai ana taro shi, ya buge wancan, ya farar da wannan, ya ɓata nan, ya ɓata nan. Kawai shi lokacin nafsun nan kawai, amma kawai ita a yi barna kawai, ba daɗi zai ji ba. A shi dai ya yi barna, sai ga ya yi barna ya yi dariya, saboda wai dai yanzu nafsun amma ita ce take aiki, kawai ya yi barna ya yi dariya, shi ya jin daɗinsa. To wannan nafsun ake so ta wuce nan ta zama lawwama. Sai ka san Ubangijinka, kaga a'a yanzu Allah da ya maka kaza, ya maka kaza, shine kake saba masa, kake masa wanda bai dace ba. To sai ka zama kana zargi, sai ka zama lawwama tana zargin kanta. To ta ɗauko hanyar gyara ta gyaru kenan. Daga lokacin da aka samu nafsu ta fara zargin kanta, to an samu alaman za ta gyaru kenan. To daga nan sai a ba ta shawara cewa abin da yake gyara zuciya ya zama ya samu, ta samu wanki shine zikirin Allah. Zikirin Allah shine magogin da yake goge zuciya. To in mutum ya karɓa wannan zikiri, yana yi, yana yi, yana zikirin Allah, yana zikirin, yana kula da sallolin farillai, yana nafi, yana zikirin Allah, yana yi, yana yi, yana yi, to sai ya wuce lawwama, sai ya zo mutma'inna. To daga nan sai ya samu nutsuwa, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. To sai zuciya ta samu nutsuwa, ta san Allah da tana bautawa Allah. To daga nan fa in tana so ta wuce nan, to nan fa kan fa sai da jagora. Nan kan daga nan ƙarfin mutum na iya kawo shi nan, amma daga nan yayi gaba dole sai ya samu jagora, sai ya samu abokanan tafiya, ba zai iya shi kadai ba. Sai ka ji Allah yana kiran wannan mutma'innan, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki. To nan fa ake fama, radiyatan mardiyatan wadkhuli fi ibadi. Kenan malamin shara suna cewa wato kenan sai ka nemi wa'insu bayin Allah da Allah ya yarda da su ka kama, sannan daga nan zuciyanka za ta samu wucewa ta yi tafiya irin wannan. In ba haka ba, kuma walillahi masalul ala. Kullum Shehu muna buga misali cewa in ka je Abuja, in kana da kuɗi, duk inda kake so sai ka shiga, kuɗinka sai ya baka duk hotel komin tsadansa, in kana da kuɗinsa sai ya kwana a ciki. Amma fa shiga fadan gwamnatin tarayya a Abuja, wannan ba kuɗi yake sa mutum ya shiga wajen ba, yarda yake sa a shiga wajen. Sai wani wanda aka yarda da shi ya yarda da kai, sannan ya zo da kai, sannan a baka izinin shiga ka shiga. Wallahi masalul ala. Saboda haka ake shiga da rigun bayan Allah waliyai don a samu wajen neman yardan Allah nan. Ka kama misali yawancin mu muka kama Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ka ji dai shaida a bakin bayan Allah, daga an kira sunan sama sai a ce radiyallahu anhu. Ashe in ka neman yardan Allah kenan, ga irin wanda zaka kama kai ma wataran sai Allah ya yarda da kai in sun yarda da kai. Allah ya ba mu yardansa. To kenan kullum shi Qur'ani yana magana da masu jinsa ne, saboda haka ko da ba da Ahlul kitabi ake magana ba, to ana kiran shi wanda yake imani san ahlul Islami ne ya karo aminu, ya tago ya yi gaba, ya zama cikin ahlul imani. In yana ahlul imani ma ana ce masa aminu, ya dago ya yi gaba cikin ya zama cikin ahlul isani. An ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka subhanahu wa ta'ala. Wa man yakfur billahi, to fa kamar yadda aka faɗa a baya, don an kafircewa Allah ba komai ake ragewa Allah ba. Wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'idan. Duk wanda ya kuskure ya kafircewa Allah subhanahu wata'ala, ko ya kafircewa manzannin Allah, ko ya kafircewa mala'ikun Allah, Ko ya kafircewa littattafan da Allah ya aiko, ko ya kafircewa ran tashin kiyama, to wannan gamfa ya yi bata, wata bata mai nisa da shiriya, ya yi nesa da shiriya, don ya zama kafiri kenan. Allah ya kiyaye mu. Nan kenan ana nuna cewa shi yasa aka kawo su da jam'i, wato a wani wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, don in ka cire ɗaya duk sauran ma sun bi. Don imani da annabi, in mutum ya yi imani dukkan annabawa, daga ran da ya kafirce wa ɗaya sauran ma sun fita, ya kafirce su gaba ɗaya kenan. Haka mala'ikun ba, in ka kafirce wa mala'ika ɗaya sauran ma duka sun fita. Haka in kafirce wa littafin da Allah ya sauka guda ɗaya, don ma duka sun fita. Dole ne imani kam sai ka haɗa duka. Yadda kullum Shehu namu yake bayani cewa ko waɗansu wanda Allah ya riga ya sa su cikin fadansa, in ka yi imani da shi ma in baka haɗa da su ba Allah ba zai karɓa ba. Su ne mala'iku da annabawa. Dole in ka yi imani dole su kafa da su gaba ɗaya, kamar yadda ƙarshen su ta baka ta amanu su ba da mu'minun, shi cikin imani kenan ake kira kowa ya yi wannan imani. Ya ku Yahudu, imanin ku da Annabi Musa ba zai amfane ku ba in ba ku imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da abin da ya zo da shi ba. Ya ku Nasara, imanin ku da Annabi Isa ba zai amfane ku ba in ba ku imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi ba sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda bai imani da abin da ya zo da shi ba, da dukkan annabawan Allah, da dukkan mala'iku, da dukkan littattafai da ran tashin kiyama, to wannan kam yayi bata wata bata wanda yake dalalan ba'idan, wanda ke nesa can batar ta yi nesa da shi. Allah ya kiyaye mu.
إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا.
Innal ladzina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa izdadu kufran lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdihim sabila. A sani wayannan wanda suka yi imani, wato ana maganar su wayannan Ahlul kitabi kenan, wanda suka yi farko sun yi imani da Annabi Musa alaihi salam, sun makafaru sai suka kafirce suka bauta wa ɗan maraƙi. Sai aka Allah ya sauce wato su kashe kansu, shine tubansu. Allah ya musu gafara suka sake yin imani, sun ma'amanu kenan. Sun makafaru, da Annabi Isa ya zo ma shi ma suka kafirce masa. Sun mazdadu gufran, ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ma ya zo, shi ma sun kafirce wa, sun ƙara kafirci kan kafirci kenan. Wayannan kam lan yakun Allahu liyaghfira lahum, wayannan kam Allah ba zai musu gafara, bai zaman to zai musu gafara ba subhanahu wata'ala, wala liyahdihum sabila. In suka mutu suka je lahira, Allah ba zai shiryar da su zuwa gidajensu na aljanna ba. A kullum Shehu muna bayani cewa irin wannan Allah ba zai shiryar da zalimi ba, inna Allah la yahdi zalimina kamar fasikin kamar kafirina. A sai kuma kullum kaga kafirin ya shirya, kaga zalimin ya shirya, ga fasikin ya shirya. A'a, ana nufin in ya je lahira ne da bai tuba imani, to in je lahira, a lahira gidajen aljannan kowa ba sai an kai shi ba, imaninsa ne zai kai shi. Wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Saboda haka ba wai za a je ne sai an Shehu yana cewa kamar a tayi sallar juma'a ne sai an hada kai ran agaji ya kai gidanka. To ayin an duka tashin kiyama kowa ko sai nufi gidansa, imaninsa ne zai zama haske, nurun yasi baina aydihim wa bi aymani, imani zai zama hasken sai har zuwa gidansa na aljanna. Da gidan wanda ya je lahira ba imani kenan, to ba zai samu wannan shiriya na zuwa gidansa na aljanna ba, hanyar zuwa gidan aljannansa babu, don bai da imani da zai masa jagoranci zuwa can. Wala li yahdihum sabila, Allah ba zai shiryar da su zuwa gidajensu na aljanna ba a lahira ba, duk suka mutu ba su tuba ba. Wayansu malamai suna cewa a shi wannan masu Imanin su kafirtin, su sakin imani su kafirtin, kuma su mutu cikin kafirci. In dai suka mutu suna kafirai, to wayannan kan sun je lahira ba wani abun da zai amfane su a lahira, ba su shirye zuwa gidan aljanna ba. Allah ya kiyaye mu.
بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما.
Bashir munafiqina bi anna lahum azaban alima. A daman karatun surorin Madina kenan, sai an taba kowane ɓangare da yake nan, kaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dawo Madina, nan ana gina shari'a ne, saboda haka ana haɗa komai. Saboda haka an yi maganan kafirai wanda suke kafirai sosai, an yi maganan Ahlul kitabi, wato kafirai wanda suke a kafircinsu da ɗan sauƙi, amma su ma dai kafirai ne, sai dai Shehu mu ya ce ba a ce kitabi ko nasara. Sai kuma ga wayansu kuma su kuma munafukai. An yi maganar masu imani na gaskiya wanda suka yi imani na gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai aka samu wayansu kuma, Shehu na buga misalin su wai kamar ragon uda, samansa baki, ƙasansa fari. In ka samu farin kyalle ka rufe saman, ya zama kamar farin rago. In ka samu baki ka rufe ƙasan, ya zama kamar bakin rago. Munafiki kenan. Shi baya tare da kafirai zahiran wa baɗinan, shi baya tare da musulmai zahiran wa baɗinan. A baɗininsa yana tare da kafirai, a zahirinsa ya tare da musulmai. Da yake shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya umurce ni in yaƙi mutane hatta ya ƙulu la ilaha illallah. To sai zama da aka zo Madina, a zaman Makka wato imani ake ɓoyewa don a yi sababi a Makka, saboda lokacin kafirci ne yake nuna isa. Da haka in kana so ka tsira sai dai ka ɓoye imaninka. To da aka dawo Madina sai musulunci ya yi ƙarfi. Yau kuma a Madina in kana so ka zauna lafiya to sai dai a ɓoye kafirci. To shi ne aka samu munafikai, kafirai ne, amma saboda tsoron irin abin da yake zai hau kan kafiri, zuwa tsoron kar ya kama su, sai su bayyana imaninsu a waje, wai su ma musulmai ne, don kana musu hukuncin da za a yi wa kafirai. Ana sallah da su, ana komai da su, amma dai a cikinsu kafirai ne, makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Sun fi ma ba wa musulunci wahala akan kafirin waje. Shi kafirin waje dama an san shi, amma shi munafiki in ka ɗauko karatu suratul Bakarati, da aka zo magana akan muminai gaba ɗaya bai wuce aya 5 ba an gama, aka ce wala muflihuna. Da aka zo kan magana akan kafirai aya 2 aka yi aka gama, amma da aka shiga magana akan munafukan nan don a gane su, wato wajen aya 10 aka yi kafa gaba gaba kan su suke ba musulunci wahala. To ya sa riga irin taka, in ba Allah ba wa zai gane shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce masa ya yaƙe su mana. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da su shi, amma ya rufe asiri baya faɗa ba kowa sallallahu alaihi wasallam. Don wata rana wani sahabi ya zo ya same shi, ya ce ya Rasulullahi, imani na harshe yake, zuciya na kafirci ne ya Rasulullahi, ba imani a ciki. Kamar addu'a Allah ya gyara ni ya Rasulullahi. Annabi ya kama harshensa ya ce Allah ya azurta ka harshe mai faɗan gaskiya, mai yawan zikirinsa. Allah ya azurta ka zuciya mai yawan gode wa Allah da jin tsoron Allah. Allah ya azurta ka so na da son wanda yake so na. Daga sake shi sai ya ji kaman an wanke. Kazan manzon Allah bai roƙa ma yaya, balle ya roƙa Annabi Muhammadu. Daga an ga yana so ma an masa, balle yanzu ya roƙa ne. Sai ya ji shi fresh, ya dawo lafiya lau.
Sai ya ce ya Rasulullahi, ni jagora ne, akwai irina da yawa, ka musu addu'a su ma Allah ya gara su. Ya ce a kar ka tona wa kowa asirinsa, in kowa ya zo kamar yadda ka zo sai mu masa, amma haka tona asirin kowa. Sallallahu alaihi wasallam. Ashe ya san su, shi yasa ake cewa ya faɗa wa zai tuno yamani, kafiran ai munafikan Madina, ya gaya masa wani kaza wani duk ya san su, shi ma Huzaifa ya san su. Shi yasa ake sahibu sirri Rasulillah shi Huzaifa. Sayyidina Umar radiyallahu anhu dai saboda izina, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya taɓa kiran Huzaifa, ya ce kai Huzaifa, wai manzon Allah ya gaya masa sunan munafikan Madina, ni ma ka gaya mini wannan san su. Yace ya amiral mu'minina, kana so ne in tona asirin manzon Allah? Yace a da kayanka, ina ce ni bana cikin su. Umar fa ko ina ce dai ni bana cikin su. Yace a hashaka hashaka. Yace a baka ci. To kanan zaka san imanin sahabbai, Allah ya saka musu alheri, Allah ya kara musu yarda. To shine nan Allah yake cewa Bashir munafiqina, su wayannan munafikai abun haushi suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me yakun su yi imani irin na kowa su samu amfanin da ake samu zama gaban manzon Allah, amma ina ba su yi ba. To shine Allah yake cewa manzo bashir munafiqina bi anna lahum azaban aliman. Nan ma ayar ta musu irin yadda suke yi. Shi bishara in an ce bashir to abun alheri ne, ba azabu ba ne. A anzir gargaɗi shine azaba yake bi, amma an ce bashir to ba azaba ba ne. Amma da yake su suna ɓoye kafircin ne, sai aka ja su kamar da suke tafiya bashir, kamar albihi za a gaya musu bashirin munafiqina, kamar za su jira mai ce ko bi anna lahum azaban aliman, cewa azaba mai daɗi su ma ya ta su zamanin wannan rufa-rufan da suke yi a nan duniya ba can ma a lahira haka za su yi. Ina shi Allah ba a ɓoye masa, kuma shi Allah da zuciyan yake aiki, zuciyan ne Allah zai yi hukunci a abin da zuciyan ta kunsa. Saboda haka nan ana wa'azi ne su gyara mana, zama kamar dukkan muminin kirki, zama su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba abun mamaki, suna raɗe raɗin cewa suna jin manzon Allah ne fa, don za suna tsuru tsuru waƙa tona asirin su, wai ka Allah sakar da wasu ayoyi za a tona asirin su. Ai sun san manzon Allah, tun da ka san manzon Allah ne, ka kyautata imanin ka mana, ka gyara imanin ka, bi shi, ka samu wanda ake samu na alheri na bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma da yake abin kyautan Allah ne, da haka wallahi dan uwana musulmi ka gode wa Allah da Allah ya ba mu musuluncin nan, ba don mun kai mun isa mun cancanta ba ne, kyautan Allah ne. Da haka mu tashi tsaye wallahi mu kiyaye musuluncin mu. Ba kyautan da Allah yake wa baya kamar ya bashi musulunci, ba kyautan da Allah yake ba ka duk abin da ka samu in dai ba wannan a ciki sunansa abun banza. Wannan kuma in an rasa shi ne an rasa komai. Allah ya kiyaye mu. Haka mu ta gode wa Allah, mu ta gode wa Allah, mu ta gode wa Allah. Kaji dai wani ga wasu zamanin manzon Allah sun rayu a gabansa suna sallah da shi, amma kuma Allah bai ga dama ba su imanin ba. Shi shugaban harkar tasu Abdullahi Ubay na Madina, ran Juma'a in manzon Allah zai huɗu ba kafin ai yaƙin Uhud, sai ya zo ya tsaya kusa da manzon Allah, jama'a ku gode Allah, jama'a ku gode Allah, ga manzon Allah, Allah ya ba ku isma'u wa adiyu, ku ji ku bi manzon Allah kenan. Eh ta kira ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya sauka, sannan a yi huɗu ba, sannan a yi sallan juma'a kullum haka. Kuma sallan juma'a in ya zo sallah a masallacin manzon Allah, daidai bayan manzon Allah yake tsayawa. To amma malamai suke cewa nan yake nuna mana wato soyayyar manzon Allah wani abu ne mai tsada. Duk abin da kai mutum yake da shi in dai ba son manzon Allah a ciki fa sunan sahaba a mansura. Dan dai ga irin wannan Allah yake wani wa'azi da shi. In kana gadarar sallah ne, ga wani shi sallansa bayan manzon Allah yake yi, daidai manzon Allah ma yake tsaya yin sallan, amma da yake baya son manzon Allah a zuciyarsa, sallan bata amfane shi ba, saboda baya son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da aka yaki Uhudu, ya kai yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo zai sake irin wancan karon ma, wai zai yi juma'a ta biyo, Sai aka jari gan aka ce me za a gaya mana kai daga karya wannan yaki? Sai ya fita masallaci, don kun saba ma ina yabon annabin naku, don kun saba ina yabon annabin naku. Aka ce ka koma ka nemi gafara, manzon Allah ya nema gafara, Allah ya ma gafara. Allah ya ce ina lan yaghfir Allah. To kaga irin wannan ake tsoro, kiyayyar manzon Allah kenan. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan malamai suna faɗa mana, wato wani lokaci wani hadisin manzon Allah ne, manzon Allah ya zo ya samu kaburuka guda biyu, sai ya ce ana musu azaba, ana musu azaba, sun raina abun gashi ya ja musu azaba. Ɗaya ya tafiya da annabiyanci tsakanin mutane, ɗaya kuma baya kiyayewa wajen tsarkin bawali, amma ku bayi tankan dabino. A yi sallah aka tankan dabino sai ya karya, sai ya ɗora ɗaya kan ɗaya, ya ɗora kan ɗaya, ya ce za a rangwanta musu azaba matukan waɗannan tankan dabinon ba su bushe ba. Ka san malamai da neman ilimi, sai aka shiga bincike me ya haɗa tsayawar azaba da kuma in tanka ta bushe azaba ya dawo. Cikin malamin haƙiƙu ne ya ce abin da ya kawo wannan, wai in mala'ikan azaba ya zo yin azaban ne, in ya kamun manzon Allah a wajen to sai ya ranganta azaba. Amma idan tankan ta bushe, kamun ya shafe ba a ganinsa, to azaba tana iya dawo. To ka ji fa wajen da manzon Allah ya kama sallallahu alaihi wasallam, mala'ikan azaba na ranganta azaba a wajen. Amma shi wannan Abdullahi Ubay da ya rasu, da ya mutu, dan sa mutumin kirki, sahabin kirki, sai irin tausayi ya kama shi, ya ce, ya zo ya ce ya Rasulullahi, dattijon nan ga abin da ya faru, amma ina so ya Rasulullahi ka bani rigan ka mana a masa lifafa da shi, mai yiwuwa ko ya samu rangwame. Afwan hausan tamu, ko ya samu sauƙi za a rangwanta masa wajen azaba. Annabi ya tausayi ya ba da riga ma ta ciki mai taba jikinsa, sai a ja masa, amma ba ta amfane shi ba, saboda shi baya son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe soyayyar manzon Allah shine wani abu kenan, shine sinadari a komai. In akwai shi komai sai ya yi amfani, amma in babu shi duka haba'an mansura ne. To kaga dai wayannan ga su tare da manzon Allah, amma da ke ba sa son manzon Allah tare ba ta amfane su ba. Ana musu albishi ne da azaba, bi anna lahum azaban aliman, cewa azaba mai zati ta tabbata a kansu. Allah ya kiyaye mu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu imani.
الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Allazi yattakhidhul kafirina awliya min dunil mu'minin ayyuka wata banda zai lillahi jami'a. To ga irin halayen su wayannan munafikan, wai suna zaune a Madinan nan, wai su kullum suna sa ran wataran Rumawa za su zo su tumbuke manzon Allah da jama'ansa a Madina. Kullum jiyan da suke yi kenan su, kullum jiyan da suke yi kenan. Wataran ya na shafi an yi siba na da'ira. Allah ya ce fa sallawa ya tafi fati an yi zuwa ala masu rufi an musu nadimina. Su kullum tunanin su kenan, wai suna sai ifada su ne wa'annan wanda suke mai da kafirai su ne majibintan lamarinsu su bar muminai. Yattakizuna al-kafirina awliya min dunil mu'minina, suna riƙe kafirai. Wai suna ce a ai baka san yadda abun zai kasance ba, gwanda hada baki da wannan kwanan nan abin da ya ganin ba zai yiwu ba, Ruma wa zo su tumbe abun nan a koma yadda ake da, saboda aka kunnan mu hada kafi da kafiran nan. Shine Allah ya cewa a wannan ka ai ya wuce, fa sallahu an ya ta bi fati, ai manzon Allah kan lamarin sai dai gaba gaba gaba, kullum abin sa sai dai gaba gaba har tashin duniya sallallahu alaihi wasallam. Sai dai su ta nadama abin suke koya zuciyarsu ba za su ga su yi ta nadama su mutu don haushi.
Ayyukan wanda mun izzata, wai suna cewa suna haɗa kai da kafiran nan don neman girma ne. A'a, ga Allah subhanahu wata'ala, ka bar Allah ka nemi girma wajen wani. Fa inna idan la jabi girma na Allah ne subhanahu wata'ala, sai wanda Allah ya ga dama ya bawa. Allah kuma ya ce ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan girma da duk mu'minan da suka yi imani da shi. Walillahi izzatu wa rasuli wal mu'minina. Ashe ga inda girman ma yake, amma su bari suna kama wa'insu can, suna barin muminai. Shi Qur'ani kullum yana magana har da zamanin da yake magana ne fa, saboda haka duk mai jifa da shi ake yi. Kar ka mai da kafirai zo su ne abokanan mu'amalanka, su ne abokanan hulɗanka, su ne kaman majibintan lamarinka. To wannan fa duk wanda ya kafa ya faɗi. A haka yadda kake ganin irin gwamnatocin yanzu ana biyewa kafirai wai don neman girma, to ai faɗuwa ne. A dubi Allah, irin ayoyin da muka karanta a baya na yin gaskiya da adalcin nan, wallahi da musulmai za su tsaya su riƙe, sai sun zama abin koyi a duniya, sai sun ba da mamaki a duniya. Da lokacin da aka yi Umar Abdulaziz, da an yi shi zamanin manzon Allah, sai ce su sahabbai ne, sai a ce a'a, su da su ga manzon Allah su ai ba mamaki wannan, don an yi irin sa Umar al-Khattab, shi ma wannan ya kokoyi wancan din ne. Amma don Allah ya buga misali da shi musulunci duk inda aka riƙe sai an ga aikinsa. Shekara 2 kawai yayi yana shugaba shi Umar Abdulaziz, amma sai da ta kai ba wai wani income aka samu fiye da wanda ake da shi ba, a wanda ake da shi ne aka yi yanda Allah ya ce a yi da shi. Sai da ya zama an rasa mai karɓar zakka, kowa ya wadata. In an kawo zakkan sai a rasa wanda zai karɓa, duk kowa ya wadata. Kai malamai suka ce a wannan lokacin sai da ta kai kura ma ba ta cin akuya, kura ba ta cin akuya saboda shugaba ya yi adalci. Wai an gane ma ya rasu ne a wani waje, sai ran da aka ga akuya tuwa ta ci akuya rannan, wani dattijo ce to yau kam lallai Amir Mu'minin ya rasu baya nan, kuma sai aka samu kafin ranan ya rasu. Kuma adalcin wa kowa kowa, ba wai sai musulmi kaɗai ba, kowa ka ji dai har dabba ma ta san ana adalci. Musulunci kenan. A misali irin wannan masallacin Damashka, kafin ya zama Amir Mu'minin shi Umar Abdulaziz din, fili ne aka bawa masu coci da masu yin masallaci. Da aka zo yin masallaci, saboda lura cewa kamar su ne fawa, sai suka shiga filin masu coci da yawa suka ƙara a masallaci. Kiristoci da muna ya zama sarkin musulmi suka ce kai yanzu kan an samu sarki adali, za mu kai kukanmu wajensa. Suka je suka gaya wa Marazi cewa ranka ya daɗe, masallacin nan an shiga filinmu da aka ba mu yi coci. Ya ce a je a auna a tabbatar haka ne. Aka auna aka tabbatar cewa lallai an shiga filinsu. Ya ce a rushe masallacin daidai filinsu a fitar musu. Aka yi a'a, a yi wani masallaci za a rushe da filinsu ne, ba su suka shigo masallaci, masallaci ne shiga musu, a rushe a ba su kayansu. Sai da aka je aka yi negotiating tsakaninsu da musulman tukunna, aka ba su wani waje suka yadda, sannan aka yi masallaci saboda adalcinsa. Shi musulunci kenan, adalci in dai an kama shi adalci ne da gaskiya ga musulunci kuma, to sai ya ga abun yayi kyau sosai. Allah ya kyautata mana albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقد نزل عليكم في الكتاب إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين
Wa qad nazzala fil kitabi idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idhan misluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Da yake su ga su munafukan nan ana zama da su, don lokaci sun kaɗaita su ga cewa ba wani sai su, sai su yi ta maganganun banza akan musulunci, akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci ko ana tafiya ma, irin ka da muka kawo kwanakin baya cewa ana tafiya yaƙi ne ma, abin hawan manzon Allah ya bata, amma shi ya bai hana su yi zunde a kaji ba, kaji wa annabin Allah ne, wai kaji kuma ya tane masa lafiyansa. To da Allah ya gaya masa ma inda rakuminsa yake. Sai wani ya je zo ga manzon Allah, manzon Allah ya ce ai suka karya ta, manzon Allah ya ce an faɗa raƙumin na ma yana waje kaza, ga abin da ya riƙe shi a jihar raƙumin kayana sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan sukan yi magana, suna magana akan musuluncin ayoyin Allah, suna wasa da su. Wurin ta biya suna kafircewa ayoyin Allah, suna wasa, suna izgilancewa ayoyin Allah. Wai sai ba za ta kadu mahum, to kar ku zama tare da su. Nan da aka ce kun zala alaikum, saboda suratul lan'ami ta yi magana akan wannan, ita Makkiya ce, shine ake magana to an riga an saka akan damun wannan hukuncin cewa wa iza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa idan ma ta yakudu fi hadisin gairi. A to can ba tsananta ba, da yake lokacin zaman Makka ne ba tsananta ba can, har ma aka ce in dai da tsoron Allah a ciki ba za ta gurba da ke ma alƙawar zalimina ma mi zaka mutane alaihi min shay'in, to duk sai zama kaman ba laifi. Da amma nan sai aka ce innakum idan mislum, ya zama su ma suke cewa kaman wannan ta yi nuskar waccan ce kenan, cewa yanzu wannan ce mai aiki. An hana zama inda ake kafircewa ayoyin Allah, inda ake izgilanci ayoyin Allah, to Allah ya hana kar ka zauna da masu wannan. Ashe kenan kowane lokaci ma haka abun yake, ko irin wannan zamani in ka san musamman yanzu zamani irin midiyan nan, to fa a kiyaye a shiga irin wasu midiyoyi inda za ka ji ana izgilanci wa ayoyin Allah, ana izgilanci wa annabin Allah, ana izgilanci wa waliyan Allah, ana izgilanci wa zikirin Allah. To ka kiyaye, in ba haka ba kai ma sai ka zama irin su kenan yadda wannan ayan ta ce. Za ka da mata kudu fi hadisin gairi, kar ka zama tare da su sai dai sun shiga wata maganar da ba wannan ba. In fa mutum ya zauna yana ji ana izgilanci ayoyin Allah, shi kan me yi Allah ya yi gafa hukuncinsa cewa kula billahi wa ayatihi wa la ta karfa mutum ba da imanikum. Duk shi kan me yi ko da yana cewa shi musulmi ne ya kafirce, to shi wanda ya zauna shi ma ɗayan uku ne, in zai iya hanawa, wato zai iya karewa, to ya kare, ya yi magana ya kare, ya karyata su. In ba zai iya wannan ba kuma to ya tashi ya bar wajen. To kuma a'a, inda yake ba zai iya tashi ba, ya zo neman wani haƙƙinsa ne a wajen, ko kuma a'a misali irin zamanin yanzu ne tafiya a mota ta haɗa ku suna kula cikin mota suna ta maganganunsu da irin wannan da abubuwan da irin wajen da ba za ka iya tashi ka bar wajen ba, nan kuma sai ka kiya zuciya ka kai ta istighfari, kai ta istighfari. Amma Allah ya hana a zauna da wanda suke izgilin cewa ayoyin Allah da manzannin Allah, irin zamanin mun nan masu izgilin cewa waliyan Allah malamai, to lallai a mai da hankali da irin zama da irin wayannan. Inda kuma idan misluhum, duk wanda ya kuskure ya zauna ana yi yana jin daɗi, to fa shikenan shi ma ya zama su kenan. Inna kuma idan misluhum inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an. To shi ma wancan ya zama kafiri, wanda kuma ya ji daɗin abin da ake yin shi ka zama munafiki kenan. To zai zama koman su ɗaya kenan. Allah zai tara kafirai, munafikai da kafirai duka a jahannama gaba ɗayansu. Sai ma Shehu ya ce aka fara da bakin kafin yan garin. Wai su munafikai suka kamar su ne baki kafin su ne yan gari, matsala da munafikai don a ba da su inna la jahannama munafika kamar sai kisa da munafikan ba ka wato kefe don a kiyaye. Allah ya kiyaye.
Alhamdulillah. A karan makalahu akwai wata baiwar Allah tana da tambaya cewa Ta haihu da wata 4, mijinta ya sake ta, tana shayar da ya wata 4, kuma ba ta ganin jini sai ta yaye. Saboda haka yaya iddanta zai kasance?
A inda muka saba ji irin wannan fatoyi wajen malamin shehun mu, Allah ya saka masa alheri, Allah ya kara masa lafiya. Da a ce gobe za ta aihu, mijinta sake ta yau, to gobe da ta aihu ta gama iddanta. Amma in dai shi kan bai zo ba sai bayan aihuwa, to sai ta gama shayarwa, in ta ga jini uku sannan idda ya kare.
Alhamdulillah.
Allah ya kiyaye mu, Allah ya saka shi wannan wani alheri. Wato in ta zama ba ta ganin jini sai ta gama shayarwa, amma in jini na zuwa mata ko tana shayarwa, in ta ga jini uku da shi kenan idda ya kare. Sai dai ta ga inda ba ta ita ba ta ganin jini ta gama shayarwa nan ne, irin wannan matan to ba idda ba zai kare ba sai gama shayarwa ta ga jini uku sannan idda yake karewa. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya saka shi wannan mu da alheri, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara da mana kwanansa, Allah ya kara taimakonsa. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan damuwa ta kasan mu Allah ya yi, ko da yake ba kasan mu kaɗai ba, duniya gaba ta damuwa Allah ya yi, Allah ya tsaida mu, Allah ya yi. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abubuwa da su dawo yadda ake so albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu cikin wanda za a yanta a musu gafara a cikin su a wannan wata. Duk alherin da Allah yake bara a wannan wata Allah ya ba mu. Allah ya kiyaye dukkan sharrori albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka shi mu da alheri, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mu imanin mu, Allah ya zanta mu lafiya a ƙasar mu, marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kara musu lafiya, bukatun da duka Allah ya biya mana albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana soyayyar manzon Allah, san masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام.
أيها الذين